Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatimil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan shirye-shiryen da suka gabata akan maganar ƙarin aure, tarihinsa, asalinsa, matsayinsa a cikin al'ummomi da kuma mabiya addinai daban-daban a tarihin ɗan adam, muka zo muka yi magana akan yadda yake a cikin tarihin addinin musulunci da ci gaban da aka samu ƙarƙashin shari'a ta addinin musulunci, yadda ta tsara yadda za a yi zamantakewa tsakanin mai gida wanda ke ƙarƙashinsa da akwai fiye da mata guda ɗaya. Muka zo muka biyo wato salsala da diddigi har dai muka ƙarke akan maganar ƙarin aure a Najeriya, wanda bayani ya gabata akan cewa me yasa ko kuma abin da yasa muka mai da hankali akan wannan yanki na duniya, saboda muna ganin shine yafi kowa al'adan nan ta auren mata da yawa, auren namiji ɗaya ya auri mata da yawa. To a cikin ƙasar mun ga cewa kowace ƙabila ma dai ba a rasa ta da wannan al'ada ta auren mata da yawa, kuma mabiya addinai daban-daban na ƙasar su ma haka. To a yau za mu ɗora magana akan wannan, wanda yake idan za a iya tunawa ko idan aka yi la'akari da tarihin ƙasar Hausa, za mu ga cewa ba wani abun mamaki ba ne a wajen mutane kasancewar miji ya auri mace ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu. Ba abun mamaki ba ne a gurin mata masu kansu, ballantana maza. Tunda yake da yawa daga cikin mata wata za ta iya tunawa ita ma a gidansu mahaifinta ina tare da mata da yawa. Ba kamar yadda yake ba yanzu zancen da muke yi da yake a ƙasashen duniya daban-daban, wannan al'ada ta auren mata da yawa ta kusa ta zama tarihi, sai dai a ji ne a wasu ƙasashen. Kamar yanzu yadda ƙididdiga take nunawa a ƙasar wata ƙasar za ka samu na ƙasashen Larabawa kwatankwacinta kashi kamar 2 ne bisa ɗari. Wato idan akwai ma'aurata 100, to 2 ne kawai za a same shi yana da mata guda biyu, ba ma uku ba huɗu ba. A wata ƙasar kuma ƙididdigarsu ta nuna cewa kashi 1 ne bisa ɗari su ne suke da mata guda biyu. Amma idan aka ce mata uku ne ko huɗu, to sai an tara maza 1000 ne za a samu namiji ɗaya a cikin wannan ƙasar yana da mata uku ma. Kuma wannan duk ƙasashe ne na Larabawa na musulmi, kuma kowace ƙasa da kowace al'umma da akwai yanayi da zarafuffuka da dalilai da suke sakawa wannan abu yake kasancewa kamar haka, kamar yadda ya gabata a shirye-shiryenmu na baya. Don haka ne ma idan ɗaya daga cikin mutanenmu da suka taho daga ƙasar Afirka ta yamma ko daga wasu ƙasashe masu tasowa wanda su ma suna da al'ada ta auren mace fiye da ɗaya, tun da yake ba sai a Afirka ta yamma ba ne kawai mutane suke auren mata fiye da ɗaya. A Afirka ta Gabas kamar a Somali ana samun mutum yana auren mata fiye da ɗaya. A Afirka ta tsakiya kamar a Chadi da Kamaru da kuma Central Africa, wato Afirka ta tsakiya ɗin, duka ana samun wannan al'adun. Amma duka kamar yadda nake ta nanatawa, mun mai da hankali akan Afirka ta yamma da kuma Najeriya saboda su ne suka fi sauran ƙasashen yin aiwatar da wannan al'adar. To idan mutum ya fito daga wannan yanki ya je ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen na duniya kamar ƙasar Saudi Arabia ko Sudan ko Masar ko dai wata daga cikin ƙasashen Larabawa, idan ana hira ya ce matansa biyu ma, to za a ɗan yi mamaki. Kamar a Sudan A cikin manya-manyan birane ne ba a auren namiji, ba a cika samu ba namiji ya auri mata biyu, uku, huɗu. Amma a gefe da ƙauyuka da garuruwa da kuma yankunan da 'yan Sudan suke, wanda 'yan asalinsu 'yan Afirka ta Yamma ne, to nan ana samun mutane suna auren mata da yawa. To amma abin da nake so in ce shine, idan mutum ya je ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen sai ya ce matansa biyu ko uku, ballantana ya ce huɗu, to ganinsa ake yi kamar ɗaya daga cikin mutanen da suka rayu ne a tsohon tarihi tun shekaru 2000, 3 da suka wuce, yanzu ya dawo duniya yake ba da labarin yadda ya rayu da iyalansa. Haka za a buɗe ido a yi ta mamaki, ana ganin kamar ya kawo abin da an manta da shi, ko kuma ana kallon abin ya kawo abin da da ana zaton ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda a cikin tunanin mutane suna ganin cewa ba zai yiwu ma a ce mata biyu, uku su yadda su zauna a ƙarƙashin namiji ɗaya ba. Za a samu rigingimu, za a samu rabuwar kai, za a samu tarwatsewar iyali, shi kansa mai gidan 'ya'ya za su yi masa yawa. Gashi kuma wannan zamani ne wanda yake mai tsada. Duk abu na sha'anin rayuwa da na gida, ko a wace ƙasa mutum yake a duniyar mu ta yau, sai dai idan Allah ya ba shi kuɗin da yawa, amma za a samu zai kashe kuɗi da yawa wajen harkar ilimin 'ya'yansa, harkar kiwon lafiyar 'ya'yansa, harkar aurar da su kansu 'ya'yan nasa in lokacin aurensa ya yi. Saboda haka ana ganin wannan wasu abubuwa ne da za su saka mutum ya ɗan zauna dai da iyalansa 'yan cif cif, matarsa ɗaya, 'ya'yansa biyu ko uku ko huɗu mutuƙa, to zai fi masa sauƙi tafi da su. To idan suka ji ga wani shi yanzu matansa uku, ballantana kuma ya ce 'ya'yansa 20 ko 24, to sai su ga cewa la ilaha illallah, wannan wani irin mutum ne, daga wace duniyar ya sauko, daga wani zamanin ya fito ya zo. To amma duk da wannan mamakin da ake yi a ƙasar Hausa, inda ake aiwatar da wannan al'adar tun shekaru aru-aru kuma har yanzu ba a daina ba, mutane ba sa kallon wannan a matsayin wani abun mamaki ko wani abu wanda yake ne wanda ba zai yiwu ba. Haka mutane suke kallo. Da haka ne ma hatta mutanen da suke da ƙananan shekaru a gani suke yi ba abun mamaki ba ne don wani an ce yana da mata biyu, ko wata mace tana son wani namiji ya aure ta, ta ji yana da mata kuma bata damu ba, ta yarda ta aure shi ta zama matarsa ta biyu ko mata uku ko mata huɗu. To amma me yasa abin ya zama jiki kuma ba a kallonsa da mamaki kamar yadda ake kallonsa abin mamaki a wasu ƙasashen na duniya? Daga cikin dalilai shine a gaskiya asalin abin a shekarun baya, wato ba a samu matsala ta a zo a gani wadda za a yi kuka da ita ba ta kowace fuska a cikin zaman mutum da mata da yawa a ƙarƙashinsa. A tarihance shekaru baya da suka wuce, zamanin iyaye da kakanni, da farko dai tukuna ko da yake babu kuɗi da yawa a hannun mutane, amma kuma tsarabar rayuwa da bukatunta ba su da yawa. Shi kansa gurin zaman ma ba wani abin wahala ba ne. Kowa a gidansu za a ga akwai ƙaton fili wanda za a rarraba shi zuwa sashe sashe sashe. In mutum ya tashi aure, ɗaki ɗaya kawai za a ɗan ƙara a cikin daga cikin ɗakun da suke nan, a nan zai aje matar. In abinci ya zo, abincin wanda ake da shi ne dama tuni ana nan a damfare da shi, dawa ce da gero da sauransu, za a tuƙa, za a dafa, za a ci. Saboda haka zancen abinci bai zama matsala mai yawa ba. Kiwon lafiya a wancan lokacin babu, ba a cika dogara da asibitoci ba, saboda ba a samu ci gaban zamani kamar a halin yanzu ba. Abu ne in yaro bai da lafiya ko waye, wani ganye ne ko wani abu za a jika a bashi ya sha. Makaranta ba biya ake yi ba, yara ake saka a makaranta aka biya musu kuɗin Laraba, kuma abin da su magidanta za su yi wa malami na hidima, wanda shi kuma yake kallon wannan ta isa a ce sun biya shi abin da ke wa 'ya'yansu. Saboda haka an faro abin babu matsala, don haka ba a damu ba, ana da wannan yanayi na mata da yawa. To kuma su kansu matan a zamanin da zaman su bai zama wani abin ƙalubale da wahala ba, ballantana a ce ana tsoro zai haddasa rigima. Mata a tsakaninsu sun ɗauki wannan, har ma da akwai karin magana da ake cewa namiji mijin mata huɗu ne. Wato duk namiji akwai yiwuwar ya auri mata huɗu. Don haka ba su ɗauke shi wani abin tashin duniya ba in an ce za a yi wa mace kishiya, ko kuma in sun ji labari mutum yana da mace fiye da ɗaya. Kuma da yake shi maganar a kawo wata mace ta zama Ƙarin mata a gurin mutum dole dai komai sabo sai ya zo da wani sabon abu a cikin zuciya. To amma su a al'adance suna da yadda suke yi suke magance damuwar da za ta iya tasowa mace idan an mata kishiya. Kuma sun san dabarun da suke yi su shawo kan yarinya wadda za a kai ta a matsayin amarya, yadda zuwanta ba zai zama wani a rigima ba a cikin gida, balantana ya hana jin daɗin zama na iyalai. Akwai al'adu daban-daban wanda ya taimaka musu suke yin haka. Da farko dai tukuna, ita matar da ita ce matan mutum ta farko, lokacin da aka ce za a yi mata kishiya, sai aka haɗa wannan yi mata kishiya ɗin da matsayin ƙarin muƙami a wajenta, sai ta zama ta samu sarauta, ta zama uwar gida. Shine ake cewa uwar gida sarautar mata. To wannan muƙamin da aka bata a matsayin na cewa ita ce uwar gida, ita ce shugaba a cikin gida, ita ce kamar a cikin matan mai gidanta ita ce babba. To wannan shi ma wani abu ne mataki na rarrashinta da kuma rama mata abin da ta rasa na cewa an yi mata kishiya. Wani ɗan rarrashi ne da kuma tarairayar zuciyarta da fifita mata a cikin abin da zuciyarta take ciki, yadda za ta samu sauƙi a cikin rayuwarta. To al'adun suna da yawa, amma za mu bi su ɗaya ba ɗaya a hankali har mu kawo su gaba ɗaya da yadda Allah, ko kuma mafiya yawa daga cikinsu. Mu tara a shiri na gaba don mu ɗora akan inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.